Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Azima. Idan ba ku manta ba, a wancan satin mun tsaya ne a inda Safwan ya ɗauki Azima ya kai ta tashar mota. A lokacin ya juyo kai tsaye ya yi gidansu Isma. A nan muka tsaya, yanzu kuma a nan za mu ci gaba. Shigar Safwan gidansu Ismaha kenan suka ci karo da Abubakar a daidai ƙofar shiga falon gidan. Abubakar ya kalle shi, shi ma Safwan ya kalli Abubakar. Suka ido huɗu, sannan da ƙyar dai Safwan ya ce masa ina wuni. Abubakar ya kalle shi cikin tsarguwa ya ce masa lafiya. Safwan kai tsaye ya wuce cikin gidan. Abubakar ya kalle shi kawai sannan ya gida kai. Ya ce kai, wannan yaro Allah dai ya shirya mana, yanzu haka wajen yarinyar nan ya zo. Ismaha. Maryam da Sakina sun shiga wani makeken kanti domin yin siyayya. Suna zazzagayawa da kwando a hannunsu. Sai ga wani saurayi a gefensu, alama shi ma siyayya ya shigo. Ya sanya shadda green ga hula da bakin takalmi. Kayan sun yi masa kyau. Sakina ta kalle shi ta ƙara kallonsa. Shi ma yana dudduba abin da ya kamata ya ɗauka. Sai idonsa ya kai kan Sakina suka haɗa ido. Sai ya saukar da kansa, ita ma ta yi sauri ta saukar da kanta. A zuciyarta sai ta ce kai, amma kayan nan sun yi magayan nan kyau. Duk da dai kalar mata ya sa green, amma da fararen kaya ne da sai sun fi haska shi. Shi ma a zuciyarsa ya ce kai, amma yarinyar nan ta yi kyau, da zan iya da na kula ta, amma na ga alama wa wannan yarinyar za ta ja aji. Amma bara na san dabarar da zan mata, ƙawarta zan fara kulawa. Kawai wannan saurayi ya yanke wannan shawara, ita kuwa Maryam dama bata san me ake ba, don ko ganinsa bata yi ba. Kawai saurayin nan ya tunkaro su, yana zuwa ya yi musu sallama. Maryam kawai ta ji gabanta ya faɗi saboda bata yi tsammaninsa ba. Ta amsa masa amin wa alaikum assalamu. Sakina kuwa a ciki ta amsa masa. Yana ankara da ita sannan ya ce da Maryam, don Allah ku yi haƙuri, kar ku ce na takura muku, na ɗan shiga rayuwarku, tambaya nake so na yi muku. Maryam ta ce masa Allah ya sa na sani. Sakina kuwa dama ko sauraronsa ba ta yi ba, tana tsaye a wajen ta ɗauki wani man shafawa sai juya shi take yi. Sai ya ɗauko wani takalmi ya ce da Maryam, don Allah alfarma nake nema, ki tambayar min ƙawan nan taki, takalmin nan zai mata daidai? Nan fa Sakina ta ɗago kai ta kalle shi, a zuciyarta tana cewa lalle magayan nan ya raina ni, me yake nufi? Takalmi zai sai mun kome? Don Allah ku yi haƙuri, ƙanwata zan siya wannan takalmi, kuma na ga uwa tsayin ku ɗaya shi yasa kuma ban san daidai ita ba. Sai Sakina ta ce to sai ka bata, ita kuma sai ta yi mun dole, sai in gwada. Maryam ta sa dariya ta ce in banda abinki anti, ya za a nemi ki dole? Sai wannan saurayi ya ce au, antinki ce ma? Maryam ta ce eh mana, yayata ce. Sai saurayin nan ya ce don Allah anti ki yi haƙuri, wallahi na zata ma ƙawarki ce, kuma wannan takalmin da kike ga na ɗauko, don Allah, kuma wannan takalmi da kike ga na ɗauko, wallahi ƙarya nake, kawai na rasa ta yaya zan yi miki magana ne, shi yasa na fake da shi. Sai Sakina ta ce yanzu kana so ka ce mana kai maƙaryaci ne kenan? Sai ya ce a'a, aikin san an yadda ka yi ƙarya don ka ƙulla alaƙa da budurwa. Sai Sakina ta ce in ji wannan malamin kuma? Sai ya ce in ji limaman masoya. Daga nan sai Sakina ta fuskanci inda yake nufi.
Sai ya ce mata, don Allah idan ba za ki damu ba, ina son sanin sunanki. Sai Sakina ta ce, to ai tunda ba kai tsaye ka zo gurina ba, sai ka koma ta inda ka biyo ka tambaya. Sai ya yi murmushi ya juya ya kalli Maryam ya ce mata, to malama, an ƙara tunkuɗo ni wajenki, don Allah ya sunan malamar? Sai ta ce masa, Anti Sakina. Sai ya ce, don Allah ina so ki ban lambarta. Sai Sakina ta ce da Maryam, to ba komai kuma na ce ki gaya masa ba. Sai Maryam ta ce, to kaji ta ce ba komai zan gaya ma ba. Sai ya ce, don Allah ina so ki ban lambarta. Sai Sakina ta waigo ta ce, kaga, don Allah ka yi haƙuri, idan ka damu da tambayar ka zo har gida. Sai ya ce, to ai ban san gidan naku ba. Sai ta ce, ka san gidan Alhaji UK Umar? Sai ya ce, to wane a garin nan bai sani ba? Sai ta ce, to ka zo gidan, idan ka matsu ka ce kana neman Sakina ko Maryam. Ya ce, to shikenan, na gode Maryam da wannan kulawa taki, ki kula mun da Sakina, idan wani abu ya same ta ke zan tuhuma. Sai suka yi dariya gaba ɗaya. Sakina ta ce, sai ka ce wani an baka ni, to idan wani ya riga ka fa? Sai suka yi dariya suka tafi. Bayan kwana biyu sai ga Azima ta dawo daga ƙauye, tana shigowa gidan sai suka ci karo da Zara'u matar Jafar. Kawai sai Zara'u ta yi tsalle ta rungume Azima tana mata oyoyo. Suka shiga falo suka iske su Hajiya a zaune, Alhaji ma yana zaune a falon. Suka gaisa. Zara'u bata tsaya ba, kawai ta wuce ɓangarenta. Alhaji ya ce da Azima, kin baro su kalau? Azima ta ce, lafiya lau wallahi. Sai Hajiya ta ce, to shikenan, sai ki shiga ciki ki wanka ki huta. Azima ta tashi ta shiga ciki. Sannan Alhaji ya ce, wai Hajiya, wannan yarinyar Zara'u mai yasa har yanzu bata saki jikinta a gidan nan bane? Sai Hajiya ta ce, wani abu ka gani? Alhaji sai ya ce, a'a, na ga uwa har yanzu tana ɗari-ɗari ne. Sai ta ce, ai Zara'u haka take, kunya ce da ita, inda ka san wata ba gidajiya. Sai Alhaji ya ce, ba gidadanci ba ne, haka mahaifinta ma yake. Sai Alhaji ya ce, ba gidadanci ba ne, haka mahaifinta ma yake, inda can haka na san shi, da kunya da girmama mutane. Sai Hajiya ta ce, to gaskiya ne, ka duba fa ka ga ni kaina kusan kullum muna tare, amma bata daina jin kunyata ba. Wata rana Asabar da la'asar sakaliya, sai ga wannan saurayi da suka haɗu da su Maryam a wajen shopping ya zo gidan su Maryam. Da zuwa gidan ko tsoro bai ji ba, ya yi hon da nufin mai gadi ya buɗe masa. Mai gadi bai buɗe ba, ya leƙo ya ƙura masa ido. Ya ga dai bai taɓa ganin wannan mota ta zo gidan nan ba. Kawai sai ya ƙaraso wajensa. Yana zuwa sai saurayin nan ya ce masa, barka dai. Mai gadi ya amsa ya ce masa, wa kake nema? Saurayin nan ya ce masa, na zo wajen Sakina ne. Sai mai gadi ya ce masa, to in juwa za a ce mata? Saurayin nan ya ɗan yi shiru ya ce, ka ce mata mai takalmi ne. Mai gadi ya ce, to ɗan jira, bara a gayo mata. Mai gadi ya shiga cikin gida, yana zuwa falo ya iske Azima tana ɗan goge-goge. Sai ya ce mata ta je ta kira masa Sakina. Sai Azima ta kalle shi ta ce, lalle ma mai gadin nan, ni 'yar aikenka ce? Ka je ka kira ta da kanka mana. Sai ya ce, don Allah ki taimaka, baƙo ta yi. Suna cikin wannan sa'insa da ke dama ita Azima kowa ta mayar da shi abokin wasa a cikin gidan. Sai ga Sakina ta fito, sai mai gadi ya ce, yauwa ranki ya daɗe, gwara ma da kika fito, Wani ne ya zo yana sallama, sai Sakina ta ce, to ka ce masa alhajin baya nan. Sai mai gadi ya ce, a'a, ai wajenki ya zo. Sai Sakina ta ce, wajena kuma? Sai ya ce eh. Ta ce, wanne suna ya gaya ma? Sai mai gadi ya ce, ya ce wai mai takalmi. Sai Sakina ta tsaya ta ɗan yi tunani, sai ta gano wannan gayan ne. Sai ta ce, ka ce masa ina zuwa. Mai gadi ya ce, to a bar shi ya shigo? Sakina ta ce eh, ba shi ya shigo. Mai gadi ya koma ya buɗe masa ƙofa, saurayi ya shigo cikin gidan. Yana shigowa ya samu can ciki gefen wata fulawa ya yi fakin ɗin motarsa. Sannan ya fito ya tsaya, sai kalle-kalle yake. Ya tsaya ya ce, kai, gaskiya ni ma da buri nake. Yanzu wannan yarinya ya zan yi da ita, ina zan kai ta? Ni gashi ɗan gidan talaka ne. Sakina da sauri ta koma ciki ta samu Maryam a zaune tana kallo. Ta ce mata, albishirinki. Maryam ta ce, goro, wannan gayan ne ya zo, yana waje, don Allah kafin na shirya ki je ki same shi, kar ya gana daɗe. Ta ce, to ba matsala. Maryam ta sa hijabi ta fita, tana fitowa ta hange shi suka haɗa ido. Maryam ta yi murmushi, shi ma ya yi. Ta ƙaraso wajen sai suka gaisa. Bayan sun gaisa sai Maryam ta ce, gaskiya yanzu dole anti Sakina ta san cewa da gaske kake. Ya ce, au, da ƙarya nake yi? To wa ya sani, sai yanzu dai za mu tabbatar, in ji Maryam. Suka yi dariya gaba ɗayansu. Sai ya ce, ina mutuniyar tawa? Sai ta ce, me kuma kake ci na baka na zuba? Yanzu za ta fito. Sai ya ce, to Allah ya fito da ita lafiya. Suna cikin tattaunawa sai ga Sakina ta fito. Ita kanta Maryam ta yi mamakin wannan kwalliya da Sakina ta yi, domin kuwa ta san Sakina ba damuwa da samari take ba. Wannan ne karo na farko da ta ga Sakina wai saurayi ya zo wajenta ta yi masa kwalliya kafin ta fito. Ta ƙaraso wajen, gaba ɗaya ƙamshin turarenta ya bugi hancin saurayin nan. Tana zuwa wajen sai Maryam ta ce, lalle malam ka ciri tuta. Ya ce, lafiya? Ta ce, a'a, ba komai. Kawai ta ɗan yi dariya. Ta ce, to ni zan wuce ciki. Ya ce, to tun yanzu kuma? Maryam ta ce, wa ba da ni ba, ku dai zancen ku kawai. Ta tafi ta bar su. Saurayin nan ya yi gyaran murya ya ce mata, sunana Nazir, gaskiya da gaske na zo wajenki ba da wasa ba. Ina fata za a bani dama a ɗan saka ni ko da ɓangaren zuciya ne kafin na samu damar shiga ciki. Nan dai ya yi ta mata daɗin baki irin na maza. Bayan isha, Safwana yana cikin ɗakinsa yana ta tunanin ya kira Azima ne ko ya batta ta zo don kanta. Kawai wata zuciyar ta yanke masa ya kira ta, komai ta fanjama fanjama. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin wannan shiri, sai ku biyo mu a sati mai zuwa don jin ci gaban wannan shiri. Sannan don shawara ko kuma ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu a kan wannan lamba 08036283750. Sannan muna miƙa cikakkiyar godiya a gare ku kamar Abdulhamid Ishaku da kuma Umar na mata, sai Umar Usman da kuma Mansur Idris Abubakar, sai Manira Abubakar da kuma Yusuf Musa, sai kuma Binta Ahmad, Adama Abdulkarim Kyawa da kuma Maryama Abdu Sarjaba, sai Hajiya Umma Atiku da kuma Hafsat Ali, sai Badamasi Sahabi da Marindo Usman, sai Al'amin Salisu Musa da Fadima Sara, sai Abdulrahman Shu'aibu, sai Abubakar Ibrahim Biyu, sai Rukayya Muhammad, sai Zainab Abdu da Sunday Phillips, sai Rahama Muhammad da Rabi'a Ibrahim, sai Habiba Ibrahim da Mansur Idris Abubakar, sai Bilkisu Muhammadu da Salisu Barde, sai Adam Abdullatif da Aisha Abubakar, sai Antifati da Adnan Sukari da Manira Abubakar da Fadima Umar, sai Umar Usman da Binta Ahmad, sai Yusuf Musa da Tasi'u Sani Muhammad, sai Abdulrahman Shu'aibu da Asad Sada, sai Lawan Ibrahim da Mansur Idris Abubakar, Sai Baba Hassana da Basira Martaba, sai Hadiza Kabar Ibrahim, sai Ahmad Hassan da Balkisu Muhammad, sai Nura Sabiu da Salisu Farde, sai Umar Baba. Dukkan ku muna godiya da kuma fatan alkhairi a gare ku. Kafin zuwan shiri na gaba, nake cewa mu kasance cikin ƙoshin lafiya.